Kan hanya ne. To sai malamai suka ce babu wani cin karo nan ma. A ka'idar musulunci kullum akan duba masalih da mafasid na abu ne, maslahar abu da mafsadatta. Idan abu aka ga amfaninsa ya fi yawa, to Allah sai ya ba wa al'umma damar amfani da shi, ko da a cikinsa akwai wani abu na barna. Idan aka ga barnarsa ta fi yawa, to sai a haramta, ko da cikinsa akwai amfani. Fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Kaga da ake magana akan caca da giya, Allah da kanshi yake cewa fihi ma ithmun kabir. Cikin caca da giya Allah ya ce akwai laifi mai girma ga masu yi, amma Allah ya ce akwai dan amfani da mutane. Idan mutum ya abu ya dame shi haka, sai dan daga kwalba ɗaya ko ya dan sha tramol, zaka samu zai dan samu relief, zai ji haye haye, yanzu babu damuwa a ransa. Allah ya ce akwai dan amfani kaɗan, dan cace kan dan samu kuɗi, amma barna da illarsa tafi yawa. To sai malamai suka ce wannan rijiyar masalih ɗinta tafi yawa, ko da kuwa yakan iya yiwuwa mutum ya zuciya da daddare bai kula bai fada, saboda rijiyoyin da galibi zaka samu ba a musu baki, wani zai wuce ya fada, da ba rijiya ta fada. To amma annabi yana cewa ai abin nan jubar, dukkan rijiya da ke kan hanya, ko kuma abin da mutum da ya tona wani abu na amfani ma al'umma wanda ya kauce wa kan hanya, kuma sai wani ya zo ya fada, dabba ta fada, manzo Allah ya ce wofi ne kawai, jubar, babu wani diya da zaka biya. To su ma a wancan lokacin sukan tona rijiyoyin ne ba a tsakiyar kan hanya ba, akan samu gefen hanya ne sai a tona. Wannan abin na daga cikin alkhairai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadanta da al'umma. Lokacin da Sa'ad maman shi ta rasu, ya ce manzo Allah, me zan wa mahaifiyata? Annabi ya ce alayka bil ma, taimaka mata da ruwa. Ya ce sai mutum rijiyoyi guda 41 akan hanya daga garin Makka zuwa Madina. Saboda babu abin da za ka wa mamaci ya taimake shi ƙwarai da gaske irin ka masa hanyar samun ruwa. Duk wanda ya sha ruwan nan, ko ya yi alwala, ko tsuntsu ya sha, ko kadangare ya sha, duk abin da ya ɗanɗani ruwan nan sai Allah ya ba mamacin ka lada.